Amr bin al-As ya ce idan ka farka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza faraga ahadukum min nawmihi, idan mutum ya gama barci, wato ka farka kenan, to sai ka ce bismillahi a'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa su'i iqabihi wa sharri ibadihi wa min sharri shayatin wa ma yahdurun. Idan mutum ya wannan addu'a, ya tawassuli da kalmomin Allah Tabaraka wa ta'ala, to Allah maɗaukaki zai kare shi daga sharruka masu yawa. Lokacin da ka farka, kana farkawa daga bacci zaka ce bismillah a'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi, ina neman tsarin Allah ta tawassuli da kalmominsa cikakku game da fushin Allah, wa min su'i iqabihi, da kuma mummunar uqubar Allah, wa sharri ibadihi, ina neman tsaron Allah game da sharrin bayansa. Kafin ma ka tashi daga kan gado kana neman tsaron Allah game da sharrin dan adam, wa min sharri shayatin, da kuma sharrin shaytanu, wa ma yahdurun, da abin da suke halartowa da shi. Ka nemi tsaron Allah kafin ka bar gado, an gama wannan yinin gaba ɗaya kana tare da garkuwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan addu'a ce da manzon Allah ya karantar da mu, tana sahihu targhib hadisi na 601 da kuma sahihul jami'i sagir hadisi na 701. Kaga kowace gaba ta rayuwar musulmi annabi ya karantar da addu'a. Zaka fita gida, addu'a. Ka shiga gida, a'a, ga wani abu da ake so kai. Zaka kwanta, addu'a. Ka farka, addu'a. So baka da buƙatar neman taimakon kowa, saboda baka taba manta Allah ba, baka manta Allah ba. Dare da rana kana tare da Allah, shi ko Allah bai saba alkawari. Babu yadda za a yi mutum duk lokacin da ya zo kwanciya ya nemi tsaron Allah, ya nemi taimakon Allah kan basussukan da ake binsa, akan yawan zunubin shi. Yau yayi, gobe yayi, jibi yayi. Ya kamata mu kyautata ma Allah zato. Ya kamata mu kyautata ma Allah zato. Ba zai taba yiwuwa Allah nan da kake ta roƙonsa yayi watsi da kai ba, ba zai taba yiwuwa ba. Sai dai ta bayanin al-Imam Zarqani da yake cewa idan ka ga hakan bai samu ba, to ka dubi imaninka da kyau. Anya ko imanin naka ingantacce ne? Anya kuwa akwai yaƙini a zuciyarka, ko dai kana shakkan addu'ar manzon Allah? Domin akwai mutumin da addu'ar ba ta isan shi. Kana maganar addu'a zai ce a'a, yana da neman wani abu daban, amma addu'a ya daɗe yana yi. To ai saboda ka daɗe kana yi, zuciyar babu yaƙini, shi yasa addu'ar ka Allah bai karɓa ba. Akwai mutumin da ba sai an shekara ba, sau ɗaya yana addu'a Allah zai biya mar buƙata, saboda yaƙinin zuciyarsa da gaskanta maganar manzon Allah. Saboda ka duk mutumin da ya tabbatar ya gaskanta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan mutumin Allah ba zai kunyata shi ba.